Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da haka, barkamu sake saduwa wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV, gidan al'umma, gidan asrarai. Wannan kullum ta Allah muke ƙoƙarin kawo muku abubuwan da su amfani al'ummar musulmi, wato al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wato ganin cewa an amfana da katafarar sirka domin yayewar damuwa da kuma sirri da kuma wato kunci baki ɗaya. Da haka neman tsari kamar shi kullum ta Allah muke faɗa abu ne mai kyau wanda ya kamata kowane musulmi ya ringa yi domin tsaron sa da kansa da abin hawansa da kuma iyalinsa baki ɗaya. Yawwa, ko mutum matafiyi ne ko wani mazaunin gida ne, to dai neman tsari mutum ya kamata ya dage da masa domin samun inganci da kuma kariya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka shi sa kullum ta Allah muke faɗa mutum ya riƙe sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakil 150 kullum mutum ya ringa yi. To in Allah da idan mutum ya wannan, to Allah subhanahu wataala zai tsare shi da dukkanin wani abin tsoro da kuma abin da yake ki baki ɗaya. Da haka wannan sirri ne mai albarka mai kyau na kau dabara wannan mutum zai samu wato icen ƙirya. In mutum ya samu icen ƙirya sai ya zama ta alƙalamansa, sai ya rubuta wannan baitoci da tare da wannan hatimi. In ya rubuta sai ya haɗe baki ɗaya, sai ya samo kan zomo sai ya sa a ciki, sai ya laya. In ya laya sai ya rufe ta, sai ya rataya ta. Yau wato in Allah da duk wanda ya wannan sirri zai ga abin mamaki na kariya da dukkan wani abin ki da kuma dukkan wani abin shari, Allah zai ringa ije masa shi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan shirin yadda ake yin sa. Da haka alhamdulillah muna godiya ga Allah, muna salati da sallama bisa shugaba tare da sahabbai da alaye da wanda suka biyo addinin sa da gaskiya tun daga zamanin sa har ila yawmil qiyamati. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Daga ma abocin wannan tasha wato Dr. Nafi Abubakar, Najeriya, Kano. Wanda suke neman wato magungunan mahaɗaɗɗu sai ya laliban mu ta 0h1 0587 8236 domin samun ƙarin bayani da kuma wato ƙarin fa'ida baki ɗaya. Assalamu alaikum.